Hikimomin magabata. Ban taɓa ganin abokin da yake ɗaga darajar abokinsa ba kamar Alƙur'ani. Madalla da wanda ya yi abota da Alƙur'ani.
Kada ka yarda da makahon so. A koda yaushe ka kasance cikin sallamar da bukatunka ga Ubangiji, musamman akan abin da zuciyarka take maradi. Hakika Ubangijinka shi ya fi ka sanin abin da ya dace da kai. Kada ka kasance mai bin buƙatar zuciyarka a koda yaushe, domin duk wata fantara a duniya haɗe take da son zuciya.
Ibn Qayyim yana cewa aikin da ba ikhlasi a cikinsa kamar matafiyi ne da ya cika jakarsa da ruwa da dutse, ga nauyi kuma ba zai amfanar da shi komai ba.
Ka zama kamar ruwan sama, idan ya gabato sai mutane su yi bushara, idan kuma ya sauka sai ya amfane su, idan ya tafi sai ya bar alamarsa a tare da su, idan kuma ya bar su sai su yi ta begensa.
Ba dukkan murmushin da aka kalle ka da shi yake zama soyayya ba. Ka kula, domin tabbas akwai mutanen da Allah ya azurta su da iya ɓoye ƙiyayya cikin murmushinsu.
Ƙarshen ladabi shi ne ka yi shiru ga mutumin da yake maka magana a kan abin da kai ka sani, shi kuma ya jahilci abun.
Ɗan uwa na gari ya fi kanka muhimmanci a gurinka, domin kai zuciya umurtarka take da mugun abu, ɗan uwa na gari kuma da kyakkyawa yake umurtarka.
Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halicci mala'iku masu hankali zalla ba tare da sha'awa ba, ya halicci dabbobin sha'awa ba tare da hankali ba.
Ya halicci ɗan adam ne mai hankali tare da sha'awa, wanda hankalinsa ya rinjaye shi ya haɗu da mala'iku, wanda kuma sha'awa ta rinjaye shi to sai ya haɗu da dabbobi.
Ka kiyayi zama da mutumin da zai baka garken awaki, kuma daga baya ya turo kura ta tarwatse garken ta ɗibi rabonta.
Yin kuka baya nuna cewa kai mai rauni ne, domin kuwa tun lokacin haihuwa yin kuka alama ce da take nuna cewa tabbas kana raye.
Wannan tunatarwa ce wacce gamayyar jagororin gudanarwa na tashoshin yaɗa nasihohin Musulunci a YouTube channel suka ɗauki nauyin kawo muku.
Wanda suka haɗu guri ɗaya suka yi forming Ashabul Janna.
Fatanmu Allah ya amfanar da ku da mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum.
Kar ku manta ku tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Kar ka hau online ka sauka ba tare da ka yaɗa ayyukan alkhairi ba. Kamar yadda aka tura ma, kai ma ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su ma su amfana. Kada ka gaji wajen yi ma addininka hidima.